'Yan jam'iyyar APC waɗanda suka yi gwamnati da Ganduje ai ba sa son ci gaban jihar Kano. Sun kashe jihar Kano, sun lalata jihar Kano, sun ɓata jihar, sun yi raga-raga da jihar Kano, sun mai da jihar Kano baya. Amma gwamnatin jihar Kano da ta zo ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf ta farfaɗo da jihar Kano, ta seta ta. Filin Idi da shi muka yi kamfen a zaɓi Abba Kabir Yusuf, mun zo za mu ruguje shi. Kamfen fa muka yi, mutanen Kano ku zaɓi Abba Kabir Yusuf a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, idan mun zo za mu rushe filin Idi, kuma aka zaɓe mu. To me zai hana mu rushiya?
Wai na 'yan tebura na
dakata do Allah, in ba alheri ba ne ai ba za su zaɓe mu ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ni babban Alhaji Sagagi, babban mai taimakawa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a kafafen yada labarai a jihar Kano, ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kai mu birnin Makka da Madina inda aka haifi Rasulillahi, muka je muka yi aiki muka dawo lafiya. Ina gode wa mai girma gwamnan jihar Kano. Ina dawowa daga birnin Makka ya bani takarda ta yabo, ya karrama ni, ya mutunta ni, ya gode min, wacce aka sa sakataren gwamnatin jihar Kano ya bani wannan takarda ta yabo. Zan nuna wa masu sauraro su ga wannan takarda domin su taya ni murna da mai girma gwamna ya karrama ni. Ashe duk abin da nake yi yana ji, yana gani, yana saurare. Jama'a, ga takarda. Wannan takarda ita ce wacce mai girma gwamna ya ba wa sakataren gwamnatin jihar Kano a bani ta karramawa da mutuntawa da kuma gode mu. Wannan takarda da nake nuna muku, ina so in tabbatar muku da cewa na ba gwamnatin jihar Kano shawarwari da duk wasu ma'aikatu da suke jihar Kano, ba inda ban shiga ba. Na ga irin abubuwa da gwamnatin jihar Kano ta yi na alheri, kuma na rubuta mai girma gwamna, na shiga kafafen yada labarai na yabi mai girma gwamna, kuma duk matsaloli da aka samu na gaya mai girma gwamna can akwai matsala, ya kamata a duba. Kuma mai girma gwamna, inda na faɗi matsaloli, ina birnin Makka na ji labarin mai girma gwamna duk ya ziyarci waɗannan gurare kuma ya ba da umarni a ci gaba da aikin alheri a wannan waje. Dalilin wannan, mai girma gwamna ya ce wannan shawarwari da na bayar da waɗannan abubuwa da nake wa gwamnatin jihar Kano na kare ta a kafafen yaɗa labarai da wacce nema yaƙi da gwagwarmaya a birnin Saudiyar, ya karrama ni ya bani wannan takarda, ya ce duk bayanai na a sa shi a cikin kundin littafin da ake bugawa na tarihi na shekara ɗaya da gwamnatin jihar Kano ta yi. A kai wannan bayanai na research, su sa wannan bayanai na, su bani feji guda su ɗora bayanin babban Alhaji Sagagi, kuma a damɓara sunana, kowa ya san ni ne na ba gwamnatin jihar Kano waɗannan shawarwari.
Wai shekara ɗayan da ake gani Gwamnatin ta kuma abubuwan da talakawa suka sa rai za ta musu bata gama cika su ba. A ina da ina kai aikin da har gashi lambar yabo kuke karɓa ba Alhaji?
To kafin gaya maka inda na ba da shawarwari, ina so in gaya maka babu wani ɗan adam da zai zo a lokaci ɗaya ya gama ayyukan da ya ce zai yi wa talakan jihar Kano. Amma ina so in tabbatar maka, kai ka sani, ni na sani, tunda duk mu musulmai ne. Babu wani gwamna a Najeriya da yake yin aikin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Muna Saudiya muka gani gwamnonin Najeriya sun ba shi lambar yabo da lambar girma ta yafi kowa aiki. Wannan ma kaɗai mun gode wa Allah. Ba faɗan jam'iyyar APC ba ne, ba ɗan PDP ba ne, kuma gwamnonin APC da PDP sun fi yawa. Mu a NNPP muke, gwamna ɗaya ne tilau duk Najeriya, Abba Kabir Yusuf, shi kaɗai ne a jam'iyyar NNPP.
Amma suka ba shi lambar girma. 'Yan adawa, gwamnoni da na PDP da dukkan gaba ɗaya jam'iyyu suka haɗu suka ce gwamnan Kano ya fi mu aiki. Wannan ma ba ƙaramin jin daɗi ba ne, ba ƙaramin alfahari ba ne ga gwamnan jihar Kano. Ba mu muka ce ba, ba kai ka ce ba.
Kanawa suka ji ba, an ce mai ɗaki ba shi ya san
To ai aka gaya maka ba mu muka je muka ce su bayar ba, gwamnoni ne na Najeriya, wanda shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa gwamnan jihar Kano, ya ce irin ƙalubalen da aka shiga amma baya hana shi aiki a jihar Kano. Malam, gwamnan Kano, in ka tsaya can a matsayinka na ɗan Kano, in ka ga ƙalubalen da yake ciki da 'yan adawa don su hana shi aiki, a soko can, a ɓullo can, domin kada a bari Kwankwasiya da NNPP ta aiki a jihar Kano da ake ta waɗannan abubuwa, amma ba ta hana gwamnan Kano fa yi aiki a jihar Kano ba.
Kada ce za ku riƙa fakewa da wancan ƙalubale da kuka fuskanta na gwagwarmayar zuwa kotu. Ai kun riga kun yi nasara shekara 4 kuna ta Kun fuskanci ƙalubale sa ba ku cika alƙawarin da kuka musu.
Babu wani ƙalubale, bari in gaya maka. Tsaya mana. Ai jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ba za ta rabu da ƙalubale ba. Muna cikin ƙalubale, ina gaya maka.
Na me?
Amma zuciyar mu alheri ce.
Amma ƙalubalen na me? Kotu ce kuma ai an riga an yi an gama.
Ta komai ba. Ai 'yan jam'iyyar APC, bari in gaya maka, 'yan jam'iyyar APC waɗanda suka yi gwamnati da Ganduje, ai ba sa son ci gaban jihar Kano. Sun kashe jihar Kano, sun lalata jihar Kano, sun ɓata jihar, sun yi raga-raga da jihar Kano, sun mai da jihar Kano baya. Amma gwamnatin jihar Kano da ta zo ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf ta farfaɗo da jihar Kano, ta seta ta, an dawo da jihar Kano kan daidai. Da haka abin da nake so in gaya maka, mun saka Allah a gaba ne. Zuciyarmu ta alheri ce 'yan Kwankwasiya, babu sharri a zuciyarmu, babu wani gilli na mu cuci wani ko mu zalunci wani a gwamnati waɗanda suke goyon bayan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mu alheri ne ya kama jihar Kano.
Amma ka ji abin da 'yan tebura na filin masallacin Idi suke cewa kuwa?
Da haka shi muke ta yi wa jihar Kano. To me suka ce? Faɗa mun ji abin da suka ce.
A baya haka fa lokacin da kuke murnar cika ku shekara ɗaya, a wannan rana kuka je kuka rushe musu 'yan teburin da suka kafa suna neman na abinci, bayan kun musu alƙawari za ku bunƙasa kasuwanci sama da na gwamnatin. Ɗan siyasa ne kai.
Filin Idi. Da shi muka yi kamfen a zaɓi Abba Kabir Yusuf, mun zo za mu ruguje shi. Kamfen fa muka yi. Mutanen Kano, ku zaɓi Abba Kabir Yusuf a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, idan mun zo za mu rushe filin Idi. Kuma aka zaɓe mu. To me zai hana mu rushiya?
Wai na 'yan tebura na gefe ba na ciki ba.
To dakata do Allah. In ba alheri ba ne, ai ba za su zaɓe mu ba. Malam, musulmi ne kai, ni musulmi. Filin da ake sallah, a zo a buga kantina a wajen, ana abubuwa marasa daɗi a wannan filin. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce wannan fili ne na kakanninmu ake sallah, kada a siya, kada a yi. In an yi muka dawo ba za mu bari ba. Mu muna da kishin musulunci. Allah ya ce to ku dawo ɗin, tunda har kun yadda za ku rushe wannan abu. Allah sai ya bamu dole mai fatali da shi wallahi. Kuma wallahi da muka je ana rushe abin da, idan ka ga abubuwan da aka dinga gani a wajen, ba ƙarya muke musu ba, ba ma ƙarya, ba ma ƙazafi. Idan ka ga abubuwan da aka dinga gani marasa daɗi a wannan filin, wanda a matsayinmu na musulmai bai kamata mu bar wannan filin idin ba. Waje na ƙarƙashin ƙasa aka yi shi, ba sharri ba ne, sun sani ana abubuwa marasa daɗi inda muke sallah. Muka zo muka yi fatali da shi. Suka zo suka kai kotu, kotu ta ce a biya su, muka ce mun yarda za mu biya. Duk mutumin da yake da takarda janu wacce gwamnati ta bashi shaida, ta bashi waje, ya kawo a biya shi kuɗinsa. Ba wanda ya kawo. Har yanzu ina nake maka magana, to ai ba su da shi.
A lokacin da kuke yaƙin neman zaɓe.
Do Allah dakata, Dakata do Allah. Ƙarya ce, sun yi gwamnati da ƙarya. Mutum ɗaya ne ake tura masa kuɗi akawun ɗinsa, private account kawai ana zuba masa kuɗin filayen filin Idi. Suka je suka yi wakacuwa tashi da kuɗaɗen nan.
Kun yi yaƙin neman zaɓe da sukar gwamnatin tsohon gwamna Dr.
Gwamnati ya kamata a shigarwa, ba a shigar mata ba. To ai shine gwamnatin ta ce maka tsaya mana, tsaya mana, tsaya mana.
Abdullahi Umar Ganduje da maganar gina gadoji a cikin birni.
Shine gwamnatin tsaya mana.
Kuma gashi kun ɗebo kuna gina birni bayan kuma karkara da lunguna.
Wai kai ba ka son a yi maka bayani ne. Abin da nake so in ka tsaya ka ji, in ka ɗauko magana ka bari mu dire ta.
Ana can ana fama. Ai ka dai maganar masallacin Idi.
Domin jama'ar jihar Kano sai sun fi fahimtar mu.
Mun faɗa, mun ƙara faɗa, filin masallacin Idi da muka rushe, duk mai takarda ta gwamnati wacce gwamnati ta bashi fili ta shigarwa da gwamnati kuɗi ya ka za mu biya shi.
To maganar birni da kuke ƙawatawa bayan karkara da kuma lungunan cikin gari, ana gani akwai ƙananan matsaloli da hanyoyin suke fuskanta, har yanzu ba a ji kun ɗauki wani mataki a kai ba.
Do Allah, do Allah, a matsayin ka ɗan jarida yanzu ka dinga shiga unguwanni kana ganin abubuwan da suke faruwa. Yanzu unguwata ta Sagagi ga ta nan da na fito da motata, an shimfiɗa kwalta ta shiga domin a sake gyara unguwanni. Yanzu mun je birnin Makka, mun je birnin Madina, duk inda ka shiga a lokuna titina ne, ba sauro. Duk inda ka shiga titi ake yi kwalta, ba za ka ga ƙasa ba. Yanzu gashi gwamnatinmu ta fara lokuna ana titina domin saboda sauro, irin cutar da mutane da yake. A birnin Saudiya ba sauro, ba su san shi ba, ba ma maganin malaria. Shekara 100 ba a taɓa ɗauke musu wuta ba, ba su san ɗauke wuta ba. To irin waɗannan abubuwan shi mai girma gwamna yanzu yake yi, ana nan za a fara gyaran gidan wuta a jihar Kano.
Kano ita ma za ku mai da ita haka?
Ina muku albishir.
Yanzu kana so ka ce yadda ka gano tituna a ƙasar Saudiya da wuta, haka Kano za ta zama kenan.
Mutanen jihar Kano nan da lokaci kaɗan Allah ya yarda wuta za ta ka dakata, ba ka so in yi bayani, katse ni kake ko kai ma nasu ne ne.
Ai ɗora ka nake a layi.
To ba ka zo in yi bayani.
Ka ce ka je Saudiya ka gano tituna da wuta, haka kake sa ran Kano za ta zama a ƙarƙashin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf?
Aha. To Saudiya ni baƙon zuwa Saudiya ne? Wannan zuwa na na tara kenan. Ni Allah ya yarje mu. Ni babban Alhaji Sagagi Allah ya yarje mu, shi yasa bana tsoron kowa. Ba mai cin mun, babu shi, ɗan adam dai ba zai cin mun ba. Ko kana so na ko baka so na, in kai ma maƙiyina ne na fi ƙarfin ka, ba yadda za ka yi da ni. Inda ake zuwa a yi addu'a a roƙi Ubangiji ya amsa a take, a nan naje. Rauba da ake shiga ake cewa duk abin da ka roƙa Allah ya amsa maka, dausayin aljanna, cikin gidan aljanna haka na shige shi. Na ce Ubangiji ka tsare muka kare muka tsare gwamnan, ba me zai dame ni? In kana so na nagode, in baka so na ka je can, ni tuni na kare kaina.
Wai abin da nake so na ji, maganar Saudiya da kace ka gano tituna abin sha'awa da wutar lantarki ko ina ba a ɗaukewa.
Shine na gaya maka. Na ce ka je Sagagi, ka je bakin kasuwa, can wajen gidan su ɗan barki kwamanda ba shiga nan ka gani.
Kana so ka ce al'ummar jihar Kano su sa rai kenan su ma wata ran za a daina ɗauke wuta a jihar Kano kake nufi ko yaya?
Ɗan adawar. Da yardar Ubangiji, da yardar Ubangiji, ai mun zuciyar alheri ce da mu. Mai girma gwamna da ya zo jihar Kano, bari mu gaya maka labari. Zan gaya maka ɗan abu ɗan kaɗan. Ya zo ya karɓi mulki a hannun gwamnatin Gandujiya. Akwai waje guda biyu wanda ruhin gwamnatin jihar Kano ne. Da shi gwamnatin jihar Kano take alfahari, take taƙama. Shi yake kawo mata kuɗi. Revenue, Land and Survey, ma'aikatar ƙasa, su ne suke kawo gwamnatin jihar Kano kuɗi domin a yi ayyukan alheri. Gwamnatin Gandujiya kafin ta tafi bai fi ɗan saura wa'adi kaɗan ba, ta jinginar da Land and Survey tsawon shekara 25. Ta jinginar da revenue tsawon shekara 25. Ta kashe Kano ta tafi. Inda ba suke kawo Kanan kuɗi. Yanzu mutane ne suke kishin Kano? Wannan mutum ne mai hankali wanda ya sa abin da yake yi zai sake zuwa zai zaɓi wannan jam'iyyar a jihar Kano. Suka zo 'yan fansho, 'yan fansho iyayenmu shekara 30 da wani abu suna aiki. Sun gama aiki, ka zo ka ba su kuɗin ritaya su. Kai ƙi, sai ka zo ma a cikin ɗan abin da ake ba su. Wani ana ba shi 5,000, wani ana ba shi 10,000, wani 20,000, sai ka dinga yayyanke musu. Fansho ɗin fa? Ina za su kai labari waɗannan? A yanke musu 5,000, wannan ya zo ya zo zai ka ɗauki fansho, a yanke masa 4,000. Haka fa aka dinga yankewa, kuma wani a private account suke sawa suna kwashe kuɗin nan. Gwamnatin Gandujiya da muka zo, mai girma gwamna ya ce duk abin da ake kwasarwa 'yan fansho a daina. Da haka in wata ya yi kwana 20 kafin ƙarshen wata za ka ga alert ɗinka yif, ba ko kwabo za a ce. Ina 'yan garatuti duk ku zo in ji mai girma gwamna.
Menene?
A ware biliyan 5, biliyan 5 a ware a fara biyan su. Yanzu mai girma gwamna ya sake ware biliyan 6 ana Nana ta biyan su, biliyan 11 ana biyan garatuti a jihar Kano. Iyayenmu, wannan kaɗai arziki ne.
Wannan kaɗai in muka tsaya akan wannan, mun ci riba a rayuwarmu.
Saƙon babban alhaji na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano.
Banda wannan, Duk watan duniya mun ware mata sama da 5,000 zuwa 10,000. Duk watan duniya sai mun ba wa kowace mace ₦50,000. Duk watan duniya, kowace local government an ɗau mata sama da 300. Wannan ba kaɗai arziki ne. Asibitoci an ware sama da miliyan 10,000 a gyaran makarantu. In zan gaya maka wannan lokaci naku da za ku bani ba zai kai ba, amma muna gode mai girma gwamna. Niyya alherin nan da kake yi, kake yi, kar ka daina, ba za su cin maka ba. Tsaya ga Allah tal kwal, ka ce shi ne mai yi, shi ne mai karewa, shi ne mai azurtawa, shi ne mai bada mulki. Wallahi in ka yadda a haka, ka fi ƙarfin ɗan adam, ba za su iya ba. Za mu ci gaba da aikin alheri, za mu ci gaba da gwagwarmaya da kare gwamnatin jihar Kano a dare da rana da koyaushe da yadda Allah. Allah ya tsare mutuncinmu, ya kare mutuncinmu, ya taimaki jihar Kano, ya tsare mana gwamnanmu da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kawo zaman lafiya a jihar Kano da arewacin Najeriya da ƙasa baki ɗaya. Na gode jama'a, salamu alaikum.